Ɗan ƙasa.
Yaya?
Ɗan ƙasa, ɗan ƙasa.
Yaya?
Na gajiya.
Lafiya kalau.
To ɗan ƙasa, wai muna magana ne su menene talakawan Najeriya?
Talakan Najeriya wallahi wallahi yana cikin talakawan da a duniya nake kyautata zato, nake kyautata zaton Allah a gaban Annabi za su tashi ranar lahira.
A haka a yanda suke?
A mutane ne da aka yi shekara me decade ɗin nan da ake cewa decade, me decade?
A'a, sai ka faɗa ai daga baki.
Duk shekara 10 ya me da turanci me kenan?
Duk shekara 10.
Eh.
Century kenan kake so ku ce ko?
Millennium ko?
Eh, millennium, eh.
To an yi millennium ana ina zalunta su. Kuma talakan Najeriya, hatta talaka ka je makotan mu Nijar, Ghana, duka sun fi talakan Najeriya kwanciya hankali da jin daɗi.
To na Najeriya kuma baka ganin cewar an ce Allah yana ba mutum shugabanni daidai da shi, shin ko daga su ne?
Malam, bari in gaya maka gaskiya, shugabannin Najeriya, kana ji, shekaru nawa suka yi suna tatse arzikin? Tunda aka fara haƙan man fetur a Najeriya ake kwashe arzikin Najeriya, ana barin talaka. Wani in ka je ƙauye, ruwa, wannan ruwa sai sun yi tafiya kilomita 7 kamun su ebo ruwa su sha. Kuma a ƙauyen kakkai mamakin, a kewayen ƙauyen akwai wanda aka raina ko kuma aka haifa a wannan ɓangaren ya zama mai kuɗi yana birni.
To yanzu abin da kake so ka nuna wa talakawan Najeriya?
Abin da nake so, in kaga talakan Najeriya bai shiga aljanna ba a lahira, Allah na tuba, astaghfirullah, ban sani ba, amma a zato na har dai kaga talakan Najeriya bai shiga aljanna ba, to aikinsa akwai abin da yake yi wanda ba mai kyau ba.
Kamar me?
Amma dai matuƙar talakan Najeriya zai koma wa Allah yanda aka zalunce shi ɗin nan, zaluncin da aka yi mai, haƙƙin zaluncin da aka yi masa, Allah ya isa ya shiga aljanna.
To yanzu Yanzu a shawarce kana ba su shawara su ta istighfari kenan su koma wa Allah.
Allah nake gaya ma. Kawai su haƙura, su ma haƙura da wani tunanin wani abu a Najeriya za ta zama ina ne, za ta zama ina, ba abin da Najeriya za ta zama. Yawwa, sai dai in za a yi wani abu ɗaya, idan za a kwashe dukka dukka azaluman, kwashe su za a yi, a je gaba ɗaya a canza su, a kawo wasu a zuba a Najeriya.
In an baka dama a kwashe azaluman, ya za ka yi da su?
A'a, ni na san yadda zan yi da su, ni kuwa na san yadda zan yi da su. Ina gaya maka, ni na san yadda zan, ka bari a ce mun ɗin ka gani.
To azaluman kaman su
Ka bari shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kira ni ya ce, ya kake ganin za a yi da azaluman nan?
Yanzu kenan in mai girma shugaban ƙasa ya baka mai bashi shawara kenan, zaka ba da shawarwari wa'anda su zama mai alheri?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Masoyinsa ne ni ba, kowa ya sani, shi ma ya sani, matarsa ta sani, ƴaƴansa sun sani, ni ba masoyinsa ne. Ya zan ba shawarar da ba daidai ba? Ni na san kur da kur, ni na san dukkan yanda za a yi da wannan azzaluman.
Wata majiya an ce mana kana ma gwamnatin jihar ku shawara kuma tana aiki da ita.
Ta Kano kenan?
Eh.
A ƙwarai kuwa, ai ni dan gidan Ganduje ne, dan gidan Ganduje ne, dan gidan Balaraba, ƙwarai kuwa faɗi.
Na cikin gida ne?
Sosai ma, cikakke dan
SA ne kai ko kwamishina ko me?
Masoyinsu ne.
Bayan ƙauna, bayan ƙauna, to kuma an ce ai saka alkhairi da alheri, ai kamata a ce kai ma an samu wani madafan iko an ɗora ka akai.
Ai to ai mu gwamnatin mu ba haka take kawai shikenan sai a ɗauki wani abu a baka saboda me ka cancanta.
To ai duba da kusancinka da mutane da kuma yanda kake faɗa aji.
Eh, ɗan jarida, ka dai da kake yi ba dan Allah ba, ka je kai fama da kayanka, amma ni dan Allah nake yi, kana ji na yi?
Eh? Eh.
Yawwa, dan Allah nake.
To Allah ya sa sun gamsu kana yin su.
A to kuma ko su gamsu ko ba, ai ƙauna ɗaya ce, ƙauna ɗaya ce. Kaga wani can da jan hula, kaga ba a Kano yake ba, amma ƙauna ce ta sa shi yasa, ko ba haka ba ne?
Haka.
Tunda ba a Kano yake ba amma ya sa. Haka zalika ni ma duk inda nake ƙauna ce.
To Allah ya sa ƙaunar ta zama maka alheri.
Ta zama.